Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 31, a yau insha Allah za mu tashi babi na 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. A irin wannan yanayin da Safiya ke fuskantar azabar wahala daga wajen Umar da Hafsa, da yamma Safiya na da darwankin da Hafsa ta loda mata bayan ta gama wawwanka mata mari. Hajara kuwa suna isa Kalaba ta ɗau hanyar gidan Umar da yake sananne da lodin kayanta da ta ɗora aka. Ko sallama bata yi ba ta shiga katon gidan da tun a waje ta fara ɗan jin sanyin samun wajen da za ta zauna mai kyau. Don ko mai za a yi sai dai a yi, wallahi zamanta za ta yi a gidan. Tunda Safiya ce silar sayan da gidan da take zaune cikin rufin asiri. Kamar a mafarki Safiya ta ji muryar Hajara tana ɗagowa kuwa ta ga ita ce. A guje ta yi wurgi da bokitin hannunta ta je da zumar kankama Hajara, dan gani take kamar zuwanta ne zai saka ta bar gidan. Hajara kuwa sakin kayanta ta yi a ƙasa ta matsa tana isowa wajenta ta kwashe Safiya da wani mahaukacin mari. Tana har ni zaki yaudara, ina uwarki Safiya, har ni da na haife ki zaki cuta ki ha'ince ni ki sa na sayar da gidan Nasir dan na miki kayan ɗaki. Iya nan bai ishe ki ba sai da kika kwashe kuɗin da kika bani dan na siyi ƙaramin gida. To wallahi tallahi sai kin fito min da kuɗin gidan ko kuma na zauna a gidan nan, tunda ba ni da gidan da zan zauna. Safiya hannunta ta fara ƙoƙarin jaran ta kai ta ɗaki saboda Hafsa da ke zaune akan tabarma da ta zubo musu ido san bata san ta san abin da ke faruwa. Hajara ci gaba da bambamin masifa tai tana kwashe wa Safiya albarka da ke ta jan hannunta. Hafsa kuwa ta miƙe tana dakawa Hafsa tsawa tana, wacce wannan zaki shigo mana da ita gida? Hajara wani mungun kallo ta mata ta kalli Safiya tana, halan wannan mai zubin mazan ce kishiyarki. Ni ce mai zubin mazan? Hafsa ta ce cikin mamakin Hajara. Hajara kuwa ta ja tsaki ta fara ƙoƙarin shiga ɓangaren Safiya. Hafsa kuwa ta jawo ta ta kifa mata marin da sai da Hajara ta ga walƙiya. A taƙaice har waje Hafsa ta fitar da Hajara ta kuma rantse ba za ta kwana a gidan ba. Hajara haka ta kwashi kayanta ta nufi gidan Lami tana shan mugayen alwashi akan kishiyar Safiya, dan ta gane Safiya bora ce a gidan. Sai dai shi ma gidan Lamun da ta isa kwana 3 ta iya yi saboda abinci sau ɗaya ake ɗorawa a gidan saboda talaucin da suke fama da shi. Gashi shi kansa mijin Lami wani gani gani yake wa Hajaran. Haka ne yasa ta ƙara tattara kayanta da kuɗin mota ta nufi tasha ta hau motar Kano, inda ta yanke zama a gidan Tijjani tunda ba ta da inda za ta zauna. Har daji ta nausa don shugabarsu ta gano mata inda Nasir yake, ta kuma ƙara roƙar ta madubin tsafi da na ƙarfinsa har ta ƙara ci yaran tsafin da ke sa ta bayyana a gabansa ba ta bayyana ba. A mungun gajiye ta isa gidan Tijjani, inda ta ci karo da shi a bakin ƙofa zai fita masallaci. Tarsi yayi da ya ganta da niki-nikin kaya. Hajara kuwa ta sauke kayan daga kanta tana, ba na hanya na wuce ka tsaya kana kallo na kamar baka san ni ba, ka shigo min da kayan nan maza. Ta ce tana matsar da Tijjani tare da shigewa cikin gidan tana ƙara haɗa rai, dan so take ta gwada ƙarfin uwa akan Tijjani ya mata biyayya kamar yadda Nasir ke mata. Duk da ƙasan zuciyarta tana ɗan jin shakkar Murjar. A falo ta tarar da Murja da jaririyarta a hannu da bata fi kwana 2 da haifarta ba. Kallon kallo suka yi wa juna a daidai lokacin da Tijjani ya shigo da bakonta. Yana amwaye daga ina kike na ganki da niki-nikin kaya? Daga Kalaba nake, na kuma dawo nan da zama don Safiya ta sayar da gidan Nasir ta yi wa kanta kayan ɗaki. Ba ni da wajen zama shi yasa na yi nan. Dan ni na haife ka ina kuma da iko da kai, matarka ba ta isa ta hana ni na zauna a gidan nan. Horar yunwar da ta min a baya wallahi ba zan ɗauka ba, in dai ta gwada min ko wallahi sai ka sake ta. Mamaki ne ya rufe Tijjani a lokacin da Hajara ta ce Safiya ta sayar da gidan Nasir, an yi wa Safiya kayan ɗaki. Cikin mamaki ya ce, Umma, Safiya ta sayar da gidan Nasir fa kika ce? Ban gane ta sayar da gidan Nasir ba Umma. Yanzu gidan Nasir kuka sayar don a yi wa Safiya kayan ɗaki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajara tsaki ta yi ta miƙe tana, duk ba laifin kai da Nasirin ba ne, ku yi wa Safiya kayan ɗaki kun ce ba ku da kuɗi. Kar ka sake ka dame ni da tambayoyi ka ji ko? Umma kin san Allah ba zan ɗauki abin da kuke yi wa yayi Nasir ba. Ba zan hana ki zama a gidana ba, amma wallahi ba na son hayaniya da takura. Dan gaskiya ba zan ɗauka ba. Daga haka ya fice waje yana jin bakin cikin sayar da gidan Nasir ɗin da ta ce sun yi. Har mamaki Nasir ke bashi da ya bar Hajara take gara shi yanda ran take so. Hajara kuwa inda suka zauna da Safiya nan ɗakin ta shige abinta da kayanta. Ta fito daga ɗakin ta shiga kicin kai tsaye ta zubo abincin da ta gani ta dawo falo ta zauna tana hararar Murjar da ke mata wani irin shu'umin murmushi tana girgiza kai don ta ɗaga mata kafa ne kawai don Tijjani na nan.
A taƙaice duk inda Hajara ta so ita ma ta nuna iko da isar ta, kasawa ta yi. Dan Murja shi'uma ce ta gaske, dan haihuwa da ta yi yasa dangin da suka cika gidan Tijjani, kuma ba wani zama yake ba, yana bata za su yi ta yi wa Hajara rashin mutunci. Bata isa ta tanka musu ba, idan kuwa ta saka abu a bakinta sai dai idan Tijjani ne ya dawo ta roke shi ya bata. Makirci kuwa sai abin da ya daɗu da Murja ta ƙaro don kawai ta bar gidan. Hajara kuwa duk yadda ta so yi wa Tijjani bayani sai ya ce mata shi baya son tashin hankali, shi fa ba Nasiru ba ne. Idan ta masa hargagin ita fa uwarsa ce, bai kamata ya fifita Murja akan ta ba, sai ya ce wane shi ya fifita Murja akan ta. Haka zai maida ta mahaukaciya yana mata dariya. Sosai ta gwammaci zama a ko'ina da zaman gidan Tijjanin, dan sau uku kenan Murja na mata duka. Ba yanda bata yi da Tijjani ya sake ta ko ta tsine masa bai ki sakin ta, ya ce mata yana son matarsa. A haka za ta rufe ido ta masa mugayen kalamai. Idan Murja ta mata wani abin, shi ko Tijjani sai ya fice ya bar gidan. A ranar da ta cika wata 3 a gidan Tijjani, a ranar Safiya ita ma ta duro gidan da cikin ta da takardar sakin da Umar ya mata. Wiwi tana kuka da lodin kayanta. Tijjani kuwa rantsuwa yi ba za ta zauna masa a gida ba, sai dai ta nemi wajen zama. Sai da Hajara ta hau masa kuka ya bar Murjan ta zauna. Dan ko ba komai ta ji daɗin ganin Safiya da sakin da aka mata. Dan zuwan ta zai saka ta dan samu sauƙin wani abin daga wajen Murja. Su kuma nemi hanyar da za su ci uban Murja su ɗau fansar duk abin da ta musu. Sai dai zuwan Safiya gidan ya sa Tijjani ya buɗe kwandunan rashin mutunci. Baya ɗaga wa Safiya ƙafa ko kaɗan, dan duk da ƙanwarsa ce ya bala'in tsanarta. Ga Murja ita ma a gefe tana gana masa azaba, dan kuɗin da Safiya ta zo da shi na kayan ɗakin ta da ta siyar a can Kalaba da bai yi albarka ba, da shi suke siyan abinci idan Murja ta hana su. Sosai suke rufe ido suna neman bokan da zai musu aiki akan Murja. Hafsa da Umar da suke ganin su ne maƙiyansa a duniya bayan Na'ima, ganin kuɗin siya ta san makare ba yasa suka yanke shawarar fara siyar da kosai a waje. Safiya ce ta tafi siyan kayan da za su buƙata na kosai a wani shago da ke can ƙasa da su. Kamar an ce ta waiga ta hango Nasir da Tijjani a tsaye nesa da su suna magana. Haka ne yasa ta kwalo ido tana kallon su. Ganin Tijjanin ya hau son sai ya tafi, shi kuma Nasir ya fara ƙoƙarin tarar tasi, yasa ta yi saurin fitowa daga shagon, ita ma ta nufi titin da sauri tana rufe fuskarta. Tana isa titin Nasir ya samu taksi ya shige. Ita ma ta taru wani da sauri ta shige ta rinka bin bayan Nasir. A taƙaice a haka ta rufe fuskarta ta bi bayan Nasir har ƙofar gidan Na'ima. Ta kwalo ido a lokacin da ta ga su Minal sun fito suna masa oyoyo. Ya riƙe hannunsa suka shiga gidan. Sai da Safiya ta faɗi ya kai sau uku saboda azabar saurin ta koma gida ta sanar da Hajara kamar ta tashi sama. Ido rufe ta ƙara hawa taksi ya maida ta unguwar su Tijjani, ta ce ya jira ta, ga ta nan fitowa. Hajara kuwa Safiya na bata labari ta hawa haɗa kayanta tana gode wa Allah. Cikin ƙanƙanin lokaci suka jiri kayansa suka zuba a taksi suka ɗau hanyar Ɗorayi kamar su karɓi tuƙin, dan gani suke kamar ba tafiya taksin ke yi ba. Suna isowa ƙofar gidan jiki na rawa suka mika wa mai taksi duk kuɗin hannunsa, kowace ta fito da kayanta da kanta. Bakinsa a washe kamar gonar auduga, sosai suke jin kamar sun samu 'yancin kansu. A ƙofar shagon da Isuhu ke sallamar mutane suka tsaya suna karewa gidan kallo. Hajara ta shiga shagon ta daga kai sama tana kallon yadda shagon yake cike da kaya, har da buhunhunan ɗanyen abinci ake siyarwa a shagon. Da farko bata gane Isuhu ba, sai daga baya ta ce, "Shege, ashe kai ma nan ɗin ka gudu, shi yasa ba a ganin ka. Kai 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 Safiya, kin ga katin shagon da Nasir ya buɗe, amma muke zaune a gidan Tijjani muna shan bakar wahala. Kawai saboda an siyar mai da gida sai ya mun ƙaryar zai shiga duniya, ashe yana nan yana jin daɗin rayuwarsa da Na'ima da 'ya'yansa. Wannan ba shagon yaya Nasir ba ne, shagon anti Na'ima ne." Isuhu ya ce yana haɗa rai tare da fusge biredin da Safiya ta ɗauka don bakar yunwa take ne. Cikin jikinta bala'in saka ta cin abinci yake. Iye, a gidan uwarka ya zama shagon Na'ima, to abin da aka kitsa maka kenan ka rinka faɗa, zaka ci ubanka. Bari na shiga gidan, wallahi sai na saka Nasir ya kore ka daga shagon nan. Daga haka ta fito daga shagon, Safiya na danna wa Isuhu zagi tare da dumbuzar garin kwakin da ke cikin buhu ta tura a bakinta, dan kamar ta ci babu haka take ji. Ba wanda ya yi sallama a cikinsu suka shiga gidan. Ina zaune a tsakar gidan ina yi wa Zahira kitso, Sinadiya su kuma suna cin shinkafa da miya da kifi. Nasir kuma ya shiga ɗaki na yayi wanka dan ya canza kaya ya ƙara fita, don Tijjani ya nemo masa irin aikin da yake yi a wani kamfani. Duk da albashinsa ba yawa, haka Nasir ke fita da sassafe. Idan sun samu break sai ya dawo gida ya ci abinci ya ƙara watsa ruwa ya fita. Ba zai dawo gidan ba sai wajen 10 dare. Dawowar Nasir da siyar masa da gidan da su Umma suka yi sai da na yi da gaske Nasir ya iya fawwala wa Allah komai, dan sosai ya rashin lafiya gidansa.
A ranar da Umma ta je gidan Tijjani ta ke sana'ar sanar masa da sun siyar da gidan, a ranar Tijjani ya nemi gidanmu ya zo ya kuwa tarar da Nasir a gida. Sosai ya nuna jin haushinsa da Nasir ya bari suka cutar da shi bai ɗau mataki ba. Har korar Hajara ya niyyar yi ya bata kuɗin mota da koma Kalaba wajen Lami ko Safiya. Nasir ya yi ta roƙonsa akan ya yi haƙuri kar ya kore ta. Tausayin Nasir ya sa ya nemo masa aikin da ƙyar da albashin ba wani taka kara yi ba. Amma ya gwammace ya rinka fita ɗin da ya zauna haka Na'ima na ɗaukar nauyin shi da yaransa. Na'ima ko buɗi take samu ko ta ina don har katon fili ta siya da sunan Walid. Tunda Nasir ya yi ramar siyar da gidansa da su Umma suka yi, bai ƙara bai da jikinsa ba. Ni kuwa daga ni har yara na mun yi shar da mu, ban taɓa tunanin zan ɗan yi ƙiba a rayuwata ba sai yanzu. Zan iya rantsewa ban taɓa jina a cikin kwanciyar hankali ba tare da fargabar komai ba sai a yanzu da babu Umma da Safiya da ke ɗaga min hankali. Ashe dan taɓa tsintar kaina a cikin kwanciyar hankali. Haka kuɗin da nake samu bai taɓa sawa na raina Nasir ko na nuna masa iko da dukiyata ba. Duk da na ga alamar yana da gudun zuciya don ƙarfin hali irin nasa, yana ya san muna da komai, amma idan aka bashi allowance ɗan sati ko albashi sai ya ɗan tsinto mana wani abu ya dawo na amfanin gidan. Sai da na yi da gaske daina siyowa, na ce ya rinka tara kuɗin ya samu na siyan fili don na ga rashin gidansa har yau ya sa ba shi da walwala kuma yana fama da ciwon ƙirji har yanzu. Yara na ko duk suna ingantacciyar makaranta don Zahira yanzu tana JSS2, san sai da aka mata tsallaken JS1 saboda tsayinta. Sosai nake mamakin girman Zahira da kyawun da Allah ya bata da ko ni da na haife ta wani zubin bana iya ɗauke idona a kanta. Ga bala'in farin jini da Allah ya mata na ƙawaye tun ma ba a je ko ina ba. Wai ba suke zuwa sallama da Zahira. Nadiya ce take firamare 5 yanzu, Minal a firamare 4, Humaira 3, Rahima a firamare 2. Walid kuma na noziri dan makarantar ma da na saka shi na daban ne. Shigowar Umma da Safiya yasa na saki baki ina kallon ikon Allah. Yara na da ke cin abinci kuwa duk suka miƙe tsaye su ma kamar sun ga dodanni. Safiya kuwa idon ta kura akan abinci da yara na ke ci. Umma kuma ta tsaya a tsakiyar gidan tana karewa ko ina kallo tana lallai Nasiru. Ashe haka yake jin daɗin rayuwarsa, shine muke cin ubanmu a gidan tsinannen yaron can. Banda abin Nasiru dan zai zauna da Na'ima har sai ya mun ƙaryar zai shiga duniya. Muryar Hajara ne yasa Nasiru da ke sallah yin saurin sallama sallarsa ya fito don ya gazgata muryar wacce yake ji. Daskarewa ya a bakin ƙofa a lokacin da ya ga ta daga labule ya hango Hajara da uban kaya a gabanta tana karewa gidan kallo. Allahumma ajurni fi masibati wa aklifni khairan minha. Ya hau faɗa a fili san bai lura da Safiya ba sai da ya ji tashin muryarta tana mai kuka wani tsatsare mu da ido kamar ba ku san mu ba shegu. Wannan uban abinci da kuke ci haka har da kifi, lalle kun samu duniya. Amma bari na fara cin wannan tukunna na samu nutsuwa kafin a zubo mana dan na ga matar gidan kanta a sama yake bata so ganin mu ba. Ta nufi wajen Sinadiya ga dangadan Nasir ko ganin Safiya ya tayar masa da ciwon kirjinsa. Ina jin ciwon siyar masa da gidan da ta yi na dawo masa tamkar a lokacin ta siyar. Bai san lokacin da ya isa gaban Safiya da ke ƙoƙarin zama don ta ci abinci ba, ido rufe ya cakume ta ya tsayar da ita ya haɗa kanta da bango tare da shaƙe mata wuya yana ƙoƙarin raba ta da numfashinta da yake ji a ransa. Tabbas kashe Safiya ne kawai zai saka ya daina jin ciwon da yake ji a kirjinsa. Hajara hankali a tashe ta nufi wajen Nasir ta fara ihun ya cika ta kar ya kashe ta. Bai ga ciki ne a jikinta ba, amma Nasir ko gizo bai yi ba sosai ya ƙara shaƙe Safiya yana ta biya shi kuɗin gidansa. Ni ko kallon su ban yi ba, na ja hannun yara na an tura su ɗaki na na rufe ƙofar ɗaki na, na nufi ɗayan ɗakin shi ma na rufe na saka kwaɗo. Kicin ɗina ma haka na koma na zauna akan kujerar da nake kai na ɗaure za na fara gyara farce na dan ba su ishe ni kallo ba. Wajen Nasir suka zo ba wajena ba, so nake su gama abin da suke su juya su bar min gida. Dan Nasir a yau zai san da da yanzu ba ɗaya ba ne ko kusa ko alama ba zan ɗau abin da suka min a baya ba. A da dan ina zaune a gidansu ne suka min abin da ran suke so, amma yanzu kuwa gidana ne, bari na ga iya gudun ruwansu. Azaba ne yasa Safiya sumewa dan ba iya shaƙa Nasir ya mata ba sai da ya haɗa mata da duka. Duk dukan da Hajara ke kai masa tana ihun kuka har da su cizon Nasir duk bai ji ba saboda yanda idan sai ya rufe. Sai da ya gabata motsi ya cika ta Hajara ta zube gaban Safiya tana zagin Nasir. Akan gida zai kashe mata ya Nasir ko a tsawace ce, Umma mai kuka zo nema kuma a gidan nan? Hajara butar da ta gani da ruwa ta watsa wa Safiya, Safiya kuwa ta ja dogon numfashi. Hajara ta saki ajiyar zuciya tana Nasir baka da hankali ko kashe ta kake so ka yi saboda kawai ta sayar maka da gida. Ba na baka haƙuri ba, a gidan uban wa kake so ta samu kuɗin da za ta biya ka? Nasir kar ka manta fa ni mahaifiyarka ce, kaina kuma babban ɗana, yanzu dan an siyar ma da gida shine zaka min ƙaryar ka shiga duniya. Ashe kana nan kana jin daɗin ka da Na'ima, ni da nake mahaifiyarka ina cin ina shan wahala.
Abinci ma na neman gagarar mu. Tijjani da yake tsinanne daga shi har matarsa azabtar da mu suke. Idan baka riƙe ni ba, wa kake so ya riƙe ni? Safiya ma da ciki tsinannen mijinta ya koro ta, ba mu da kowa sai kai din. Dan haka haƙuri za ka yi mu zauna a nan. Gashi Allah na ta buɗa maka, ga katon shagon ka cike da kaya, ga ɗan ƙaramin gida. Kar ka wani damu, tun da ka dage za ka zauna da Na'ima, ba yanda zan yi, haka za mu zauna. Sai a lokacin na ɗago kaina daga yanken farcen da nake na mige ina. A ina za ku zauna Umma? Ba dai a gidana ba ko? Don wannan ƙaramin gidan da kike gani halal ɗina ne, da kuɗi na na siya. Babu ko sisin Nasir a ciki. Gashi nan a gaban ki, ki tambaye shi ki ji, shi ma dan yaransa na bar shi yake zaune a gidan nan. Dan haka ki nemi wani gidan ki zauna, ba dai gidana ba. Idan ma dan Nasir na gidan ne, shi ma wallahi tallahi zan haɗo masa kayansa ku tafi. Dan ba zan yarda ku zauna a gidana ba kamar yadda ba ku yarda na zauna a gidan Nasir ba. Hajara tsananin mamakin Na'ima ya sa ta kasa magana. Nasir kuwa ɓacin rai ma bai bari ya iya magana ba saboda ƙarfin halin mahaifiyarsa da ƙanwarsa. Shi kan ba dan kar ya yi sabo ba da ya ce Allah ya ɗauransa da wannan abin da mahaifiyarsa ke masa. Ƙarya kike yi Na'ima, wannan ba gidanki ba ne, gidan Nasir ne. Kun haɗa baki da Nasir ne don ku ce min ba gidansa ba ne don kar mu zauna. To ƙaryarki ta sha ƙarya, wallahi sai mun zauna don baki kika haifa min shi ba. Da zai tare a gindin ke da yaranki. Gida wasa ne da zaki iya siya ki buɗe katon shago, ga injinan markaɗe har biyu. Yanzu Nasir, dan kar mu zauna a gidanka shine za ku haɗa baki ku ce min gidan Na'ima ne? To ko uwar gidan Na'ima ne, wallahi sai mun zauna. Dan ita ma ai da kuɗin ka ta yi arzikin. Hajara ta ce tana ƙoƙarin komawa ta zauna a gefen Safiya da ta daɗe da farfadowa. Tsoron Nasir ya sa ta kasa buɗe idonta. Tana jin duk abin da suke cewa. Ni ko ina ganin ta zauna na kalli Nasir na ce, ka san wallahi tallahi ba zan yarda su zauna min a gida ba. Nasir, ka san yadda za ka yi da su. Idan dai har dan kai ma na barka ka zauna ne suka biyo ka suna takamar kana gidana ne a zaune, wallahi sai dai ka yi haƙuri ka bi su. Abinda na ɗauka a baya wallahi tallahi ba zan ɗauka yanzu ba. Umma, wallahi nan ba gidana ba ne, ni ma albarkacin yarana nake ci. Shi yasa ta barin na zauna. Kun sayar min da gida hakan bai isa ba, sai kun biyo ni inda za a taimaka min. Ni ma albarkacin jikoki na zan ci. Ta haƙura ta barin na zauna don na gaya maka ba inda zan je. Ka ji na rantse maka. Umma ta ce tana ƙara gyara zamanta. Ni ko miƙewa ne da zamar shiga ɗaki, na ga Nasir ya riga ni shiga ɗakin, rai a ɓace ya fara tusa kayansa a cikin bakonsa. Ban ce masa komai ba ya gama haɗawa ya fito daga ɗakin ya kalli Hajara. Yana, idan ma ni kuka biyo to na bar wa Na'ima gidanta, sai ku san inda dare ya muku, ba za ku kashe ni da raina ba. Daga haka ya fice daga gidan ransa a ɓace. Yara na na son su yi magana na daka musu uban tsawa suka koma ciki da sauri. Na ƙara rufe ƙofa ta na kalli Umma da ta bi ƙofar gidan da kallo tana mamakin tafiyar da Nasir yayi ya barta. Ni ko Isuhu na kwallawa kira ya shigo da sauri. Na nuna musu bakon sa Umma ina, fitar min da kayan nan can waje, zan shiga ɗaki, idan sun tafi ka rufe min ƙofa ta. Dan wallahi ba za su zauna min a gida ba. Safiya da Umma miƙewa suka yi da ganin su da za su samu wuta za su iya jefa ni a ciki. Umma cikin wani irin murya ta ce, Na'ima, sai kin yi da na sanin korar mu da kika yi, wallahi ko zan yawo tsirara sai na ga bayan ki. Ba dai mu kika kora ba, wallahi za ki gani. Umma ta ce tana yin waje, ni ko na ce insha Allahu ba abin da za ki iya min, alheri zan gani idan Allah ya yarda. Hannuna Zahira ta rinka ja don har ta fara hawaye. Safiya ko idan ta yi sauka akan Zahira da ta daɗe bata ganta ba. Wani irin murmushi na ga ta sakar wa Zahiran da ya sa ni ji gabana ya tsinke kamar wancan lokacin da idan za su mungun abu ƙirji na ke tsinkewa. Tura Zahira daki ne da sauri na fito daga ɗakin ina dalla fitar min daga gida. Na karasa wajenta ina tura ta waje, ita kuwa ta ƙara sakar min murmushi tana, ki shirya tarbar bala'in da zan jefo miki. Daga haka ta fice waje, ni kuwa na rufe ƙofa ta ina addu'ar insha Allahu ba bala'in da zan gani. Hajara kuwa tana fita ta hango Nasir da ya kusa isa bakin titi, ta ɗiba a guje ta bi shi a baya tana kwalla masa kira. Nasir bai tsaya ba har sai da ta cin masa ta zube a gabansa ta fashe da kuka tana kar ya tafi ya barta. Ya rufa mata asiri, ba ta da kowa sai shi. Kafarsa ta riƙe tana rusa uban kuka. Nasir ko hankali tashe ijiye bakon sai yana, Umma, mai haka zaki tara min jama'a? Dan Allah ki miƙe tsaye, wallahi Umma ni ma ban san inda zan je ba. Ina zan tafi da ke ba inda gidan da zaki zauna Umma? Wallahi wancan gidan na Na'ima ne, dan haka ki koma gidan Tijjani ki zauna kafin na samu wajen zama. A'a wallahi da na zauna a gidan Tijjani gwara na kwanta a bakin titi. Ka san wuyan da muke sha kuwa a gidan Tijjani? Bai ɗauke ni da daraja ba, a gaban idon sa matarsa ke azabtar da mu. Baya ce mata komai, idan na masa magana sai ya ce baya son takura. Ai Allah ya isa nono na da Tijjani ya sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, me yasa burin kike yi wa yaranki mugayen kalamai?
Umma, a cikin mu huɗu waye baki yi wa baki ba? Umma, kin san bakin uwa ko daidai da shedaniyar yarinyar can haka kika yi mata baki. Baki gashi ba a je ko ina ba aurenta ya mutu ta dawo gaban ki da ciki. Umma, ba haka uwa take wa yaranta ba. Umma, yara ko da kuskure suke yi addu'a ya kamata ki bi su da shi. Gashi dukkin mana baki Umma, ke ma abin na shafar ki. A taƙaice haka Hajara ta marairaice wa Nasir da kuka har sai da ya kai su gidan wani da suke mutunci da su akan su kwana ɗaya kafin ya samo musu inda za su zauna. Ya rasa yadda zai yi da Hajara. Gidan da suka sauka kuwa tarba mai kyau aka musu, sai da suka ci abinci suka nutsu suka hau hirar Na'ima da irin abin da za su mata idan sun samu wajen zama. Shawarar da Safiya ta kawo akan Na'ima ne yasa Hajara miƙewa ta taka rawa, dan idan suna son su cimma burinsu wajen tarwatsa rayuwar Na'ima sai sun haɗa da makirci, tamkar yadda Murja ke yi. Washe gari Nasir ya samo musu gidan haya mai haɗaka da mutane da yawa a ciki, ɗaki ɗaya ne sai tabarma da ya saka musu dan ba shi da kuɗin katifa. Cikin murna su Hajara suka koma gidan dan gwara mun su kwana akan tabarmar da zai zaman gidan Tijjani. Nasir kuwa ce mata yayi shi a kamfanin da yake aiki zai ringa kwana tunda ta kore shi daga gidan Na'ima. Budar bakin Hajara sai cewa ta yi karya wani damu ya koma gidan Na'ima su zauna, ita dai fatan ta ya rinka leko sai na kawo musu na abinci ya kuma ba ta jari tana sayar da kosai tunda ta lura gidan kowace na sana'a. Har haƙuri ya ba wa Nasir akan wannan karin da gaske take yayi zaman aurensa da Na'ima. Nasir ko ya zube a ƙasa ya hau mata godiya. To mahi saurare, bari mu dakata a nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.